Biyu na so in yi tambihi a kansa a halin da wannan ƙasa tamu ta tunkara ko ake tunkarar ta da shi, wanda na san duk shine hadithu sa'a, shine zancen da kowa yake yi duk inda aka zauna. Yar faɗakarwa da nake so in yi akan wannan abu shine, na farko, mu duƙufa kan addu'a. Yawwa, a duƙufa kan addu'a. Allah mai iko ne akan komai, mai iko ne akan kaɗa kowanne sharri. Yawwa, kintse-kintse akan cutar da wannan ƙasar tamu ba yau aka fara su ba, kuma masu yin su ba dakatawa za su yi, babu lokacin da za su tsaya, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana: wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai kun bar addininku, in dai suna da ikon haka. To, irin waɗannan abubuwa suna cikin abin da dama kullum muke faɗakarwa a kai, cewa a yi ta addu'a kuma a ja hankalin mutane zuwa ga addu'ar da gaske. A sallar dare, gashi mun shiga lokaci da magabata suke roƙon Allah ya kai su, shine lokacin da dare yake yafi yawa. Za a yi magariba tun ƙarfe 6, kuma sallar asuba sai ƙarfe 5. Yanzu nan da ƙarfe 9 mutum ya yi bacci, alal aƙalla zuwa 10. Duk inda ka samu awa 5 kana bacci, ya isa ka tashi ka fuskanci Ubangiji kuma kai ta salloli. To ina fata ‘yan uwa da Allah, kowa ya sa lokaci ya riƙa ganawa da Ubangijinsa akan wannan lamari. Musamman mun sani kowa na da buƙatunsa da zai roƙi Allah, to amma babu abin da yanzu a halin da muke ciki ya kai mana mu mai da hankali wajen addu'a akan wannan lamari. Zalunci ne sirfan, wanda ba wani sirki a cikinsa. Yawwa, babu, saboda muna cikin rayuwa ta qalbul haqa'iqi, juya facts, abubuwan da suke ƙarya su za a ɗauka gaskiya, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa daga cikin alamomin tashin alƙiyama: yusaddaqul kadhib wa yukadhabu as-sadiq. Za a ƙaryata, a gaskata maƙaryaci, a kuma ƙaryata mai gaskiya, kuma sannan a rasa masu amana. Duk yana cikin alamun tashin alƙiyama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. To yanzu mun sani yadda midiya ta duniya baki ɗaya a hannun waɗannan mutane take, abinda suke so a yaɗa da irin language ɗin da suke so a yaɗa shi za a faɗa, kuma abinda suke so duniya ta fahimta shi za a fahimta. Shi yasa suka yi manyan gidajen talabijin da duk shugabanni da manyan mutane kashi ne a ce ba ka kallon wannan labaran. To kuma dama manufarsu shine su saita ƙwaƙwalen mutane dangane da manufarsu ta kowace ƙasa.
To ta nan za ka ɗauko, ba ka da wani source in ba wannan ba. Kuma irin yadda suke so ka fahimta, haka za ka fahimta. Ka tsani wanda suka tsana, ka so wanda suke so. Allah Ta'ala ya kyauta. Don haka, ‘yan uwa musulmi, da Allah a duƙufa ba da wasa ba. Wannan shine matakin farko a cikin abin da nake so in ambata akan wannan matsalar. Da alƙunuti a masallatai, da kuma kowa shi kaɗai ya tashi ya roƙi Ubangiji. Ya Allah, ka san waɗannan mutanen in suka shigo ƙasa lalata ta suke yi, babu wani alheri da za su kawo. Hatta waɗanda suke tsammanin an zo a taimaka musu ne, to haƙiƙa ba su fahimci abin yadda ya kamata ba, ko kuma da son zuciya da mugunta. Mun dai sani cewa wannan ƙasar zamanta lafiya alherin kowa da kowa ne. Yawwa, alherin kowa ne a ce ana zaune lafiya. Ko da mutum ba shi da abin da zai rasa in an wargaje, to yaƙi ba abin fata ba ne. In dai mutum yana lura da trend ɗin abubuwan da yadda suke tafiya a wannan shekarun tun daga post 9/11, kamar yadda ake cewa September 11, 2001, tun daga wannan lokacin, kamar yadda suka faɗa, babu abin da zai ci gaba da zama yadda aka saba. To haka abin yake yanzu. Ƙasashe da yawa, kuma in ka kalle su duk na musulmi, yawwa, za a yi ƙirƙiri wani sababi da zai sa a je a lalata zamantakewa, a kashe al'umma. Wasu a cikin bayanansu, wanda ba na son shiga cikin wannan gefen, ba political analyst ba ne ni, kuma ban cika ba da shawarar kowa ya zauna gaban mutane a darasi ta analyzing abubuwa a siyasa ko economy. Addinin mu shi ya fi damu, kuma shi muka sani. In za mu yi magana, mu faɗi iya abin da muka sani. Amma bayani na siyasa, ku bar wa masu siyasa. Yauwa. Wasu za su ta faɗar cewa saboda tattalin arziki ne, wasu kuma su faɗi saboda addini. To abin da ya bayyana dai, addinin aka ambata cewa ana kashe Kiristoci, don haka za a zo a hana. To ta ina za a faro, Allah ne ya sani. Suwa za a kama, suwaye masu kisan, a ina suke, su dai sun san abin da za su zo yi, suna da target ɗinsu. Addu'ar mu ma ita ce dai kar su zo. Addu'ar mu ita ce duk abin da zai hana su zuwa, Allah ya kawo shi. Yawwa, duk abin da zai sa hankalinsu ma ya ɗauke su koma wani abun ya shagaltar da su. Allah ya haifar musu da wata matsalar da za su hankalinsu gaba ɗaya zai koma kanta. Sai wata 6 ba su san inda suke ba. Saboda al'ummar musulmi su tsira. Domin in suka tinkari irin wannan abu za su yi, to dama shi sababin ba wani wahala ne da shi. Duba ku ga me ya faru a Iraki 2003, aka ce akwai weapons of mass destruction a cikin ƙasar, kuma sai da aka zo aka gama ruguza ƙasar, sai daga baya su Tony Blair suka zo da bakin suka faɗi cewa ƙarya ne, babu abun, haka kawai aka zo da bakinsa ya faɗi, kuma yana cikin waɗanda aka ƙulla waɗannan abubuwa da su a lokaci. To dama haka yanzu rayuwar take. Raunin musulmin ya kai matuƙar da ba abin da za a iya, ba komai za a faɗa, za a yi muku kaza kuma ku shiru haka kuna kallo kamar tumaki, sai an gama kuma sai mai abin ya zo ya bayyana ce, sai ko ya littafi, sai ya rubuta littafi, kowa ya sauka daga mulki sai ya rubuta littafi.
Sai riƙa bayanin ainihin haƙiƙa yadda ta faru ba.